Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Yallaɓai, tun kafin ka shiga wanka fa na gama haɗa maka abincinka.
Zainab, ki bar shi kawai, ba zan ci ba.
Yallaɓai, abincin da ka fi so fa na girka maka, favorite food ɗinka ne fa.
Ba zan ci ba, na ƙoshi.
Yallaɓai, don Allah ko kaɗan ne. Allah sarki, bawan Allah.
Zo mu zauna, zo mu saba, mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya.
Gaskiya Hajiya ta ji tsoron Allah. Yau ma haka bawan Allah nan zai kwanta bai ci komai ba saboda ɓacin ranta. Allah, idan wannan baiwar taka tana da niyyar shiryuwa, Allah ka shiryar da ita. Idan kuma ba ta da niyyar shiryuwa, Allah ka musanya mishi da mafi alkhairi.
Umma, ina wuni? Ina gajiya? An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau, ya mutan gida?
Masha Allah. Wallahi alhamdulillah. Yawwa.
Mubarak.
Umma.
Irin wannan hidima haka.
Ba komai Umma. Ai Umma, wannan ai ba wani abu ba ne. Abinda na daɗe ina son na yi shi kenan a cikin zuciyata. To Allah bai ƙaddara ba sai yanzu. Umma. Kuma Umma, in Allah ya yarda da ka yau Duk abin da ne wa gidanmu zan yi shi a cikin wannan gida.
Sannan Mubarak, an gode, Allah saka da alheri. An gode da wannan hidima. Allah ya raba ka da mahaifanka lafiya. Na gode, na gode Mubarak. Irin waɗannan ɗawainiya. Kai.
Ai Umma, ba ma wannan ba. Duk abin da ya faru a cikin wannan gida, ko rashin lafiya ko makamancin irin wannan, a sanar da ni, in Allah yadda zan yi.
To Mubarak, an gode. Allah ya saka da alheri. An gode, an gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki Mubarak.
Wai na ce Umma, ina Zainab?
Zainab?
Eh, ita.
Abu ba ta zo ba.
To Allah sa da ya lafiya.
Eh, lafiya. Lafiya ƙalau.
To shikenan. To ba ku. Insha Allah Umma, ba kuka zaki ba Umma. Wannan ai yi wa kai ne. Kuma in Allah da kamar yadda na gaya miki, duk abin da ne a cikin gidanmu zan yi ana. Kuma da ke da mahaifiyata ai duk ɗaya ne. Kamar yadda gidanmu yake gidanmu, nan ma gidanmu ne ai Umma. Ba komai, ni zan koma.
To, an gode, Allah saka da alheri.
Ga wannan Umma.
Da wata kuma ɗawainiyar kuɗi?
A ba komai. Ba komai, ai yi wa kai ne Umma. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni zan koma.
To, na gode.
Zan koma Umma.
Allah saka da alheri.
Amin amin. Amin, sai an jima.
To, a gaida mutan gidan.
To.
Ai ka san ita rayuwa sai dai haƙuri da haka take da mutum. Wallahi ai ita rayuwa dama haka take, sai dai haƙuri. Wallahi. Yawwa, in ka je can gurin ne zan sauka. A can gurin zan sauka. Yawwa, to ya isa, yayi ya isa. Ya isa, Allah ya kiyaye. Ni zan wani zan tafi ne.
Idi, dan Allah me yasa ba za ka raka ni mu je gudanar tara ba?
Uzurin da ya saka kai ba za ka bari mun je gobe ba. Shi ya saka ne ba zan je ba. Ai na gaya maka ina da uzuri. Ai na gaya maka. Allah ya kiyaye.
Gaskiya ni dai ba haka na so ba.
Kaga fa layin ka zo fa. Duk wanda ka tambaya gidan Malam Himsa Aljasawi ba wanda bai san gidan ba. Ai fitaccen mutum ne. Ga gidan nan, ga nan da ka shiga wannan layin zaka abin da zaka je gidan.
Kaga, da dai ka tsaya mun je tare.
Dan Allah ka je dan Ladi. Ai na gaya maka. Ai na gaya ma ba mu haka da kai. Allah ya kiyaye.
Nan ne gidan.
Nan ne gidan?
Eh.
To shiga ka ce ana sallama da mai gidan.
Wai mai gidan baya nan.
Baya nan?
Eh.
To ina ya je?
Ya je masallaci.
Ka san masallacin ne?
Eh, nan baya ne kaɗan ba nisa.
To mu je ka raka ni.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Ma'anar wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin cewar wa allama Adam al-asma'a kullaha, mun sanar da Adamu dukkan sunayen komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan malamai suna bayani a cewar kan sunayen komai, duk wani abu da kaga ɗan adam ya sana'anta shi a duniya, to Allah ya zube wa Annabi Adamu. Kamar misali a ce wannan hula ce sunanta zanna bukar, wannan kuma sunanta da manga, a'a wannan mota ce, wannan babur ne, wannan keke ne. Duk abubuwan da ka gani, hatta abinci, wannan miya ce, wannan shinkafa ce, wannan wake ne, to duk misalan wa'annan abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Adamu an ajiye masa su. Allah yake cewa da mala'iku ku kawo mun sunayen wa'annan abubuwan in kun kasance masu gaskiya. Suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Tsarki ya tabbata a gare ka, ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Shine Allah yake cewa to da Annabi Adamu ya kawo sunayensu. Shine Annabi Adamu ya kawo sunayensu. To shine wannan abun da kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, na sanya a doron ƙasa, na sanya wakili ko halifa ta a doron ƙasa, shine Adamu. Ma'ana shine ya sa dukkan wani hukunci da ake yi Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu kada mu sha giya, kada mu caca, kada mu kashe junanmu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya idan mun aikata saɓanin haka to akwai hukunci, shine na saukar da Annabi Adamu. Shi isa aka samu alƙalai da mahukunta da suke yin hukunci akan dukkan abubuwan da ake hukuntawa bisa ga yanda Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ba shi ne zai sauko ya zo yi wannan hukunci ba, amma ya sallada ɗan adam ya zama cewar shi ne zai yi wannan hukunci, wanda kuma mutum ya je abunsa a ɓoye idan bai nemi tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ranar gobe kiyama Allah Ubangiji zai kama shi kuma ya masa hukunci da daidai da abin da ya aikata. To alhamdulillah, wannan to shine abubuwan da za mu karanta a yau insha Allah. Sai kuma insha Allah Allah ya kai mu da asubahi za mu ci gaba da karatun kitabut tauhidi. Shi mai addu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Bawan Allah, kai ne kake buƙatar gani na? Bismillah. To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita, bisa kasancewarta magana ce ta alkhairi, magana ta aure. Kuma ga yanda na kalle ka na ganka mutum ne kana da kamala da kuma mutuntaka a tare da kai. Duk da kasancewar a ganin farko ba za ka yi saurin shaidar ɗan adam ba, to kamar yanda shari'a ta tanada cewar in dai maganar aure ce, akan ɗan yi bincike ga wasu ɓangarori dangane da shi wanda ya zo neman aure. To insha Allahu zan ɗan yi bincike. Bayan haka kuma in dai har na kammala wannan bincike, to insha Allahu zan sanar da kai, ka zo ka same ta, ku tantauna, ku aminta da junanku, ku fahimci junanku. Daga baya kuma sai ka turo magabatanka sai a zo a ɗaura aure. Amma ka sani cewar ni dukkan wani abu da ya shafi bidi'e-bidi'e da wasu al'adu da ba sa cikin doron shari'a, ni gaba ɗaya bana ciki. Don haka iya abin da shari'a ta zo da shi musamman na sadaki shi nake buƙata. Saboda idan aka ce za a dinga kawo wasu bidi'e-bidi'e, su ne suke sallaɗawa samari su shiga cikin fagauniya da ruɗani da zuwa aikata wasu abubuwan da ba su kamata ba. Don haka insha Allahu in dai har na kammala wannan bincike, to zan sanar da kai, in ya so sai ka sanar da iyayenka, ma'ana magabatanka, sai a zo a yi magana aure insha Allah.
To shikenan malam, na ji daɗin wannan magana sosai. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara girma.
Amin amin. Na gode.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mutumin kirki ne kuma dattijo ne.
Alhamdulillah, haka ake so ai. Kuma Ubangiji Allah ya sa yanda iyayenta suke mutanen kirki, Allah ya sa ita ma ta zama ta kirki.
Ai bana mata mummunan zato, domin mahaifinta ba irin wannan mutanen ba ne da zai bar 'ya'yansa kara zube.
Masha Allah. To haka ake so. Yanzu yaushe za ku je ku gano ta?
Ni ba mu da rana ba, domin mahaifin nata ya ce zai ɗan yi bincike kafin nan ya neme mu.
Wannan ma abu ne mai kyau. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa albarka. Haka ake so ai.
Wani nan ba tabbas ba.
Ki kalle shi da kyau. Mashin ne Allah ya sa na siye shi. Ki duba kin ga ma kullun nan. Duba shi sosai. Yayi ko? Wallahi kin gani dai abin da muka daɗe muna addu'a to Allah ya fara cika mana buri. Zainab.
Na'am.
Ya na sai mashin na kawo miki maimakon ki murna kuma zan ga kin canza fuska.
Mubarak. Yanzu fa ka ji na ce Allah ya sanya albarka, mashin ɗin yayi kyau. Daga wannan kuma me kake so in faɗa?
Ba wannan ba, ai ya kamata ki tambaye ni ya aka yi na siye shi.
Mubarak, yau saboda ka sai mashin sai na tambaye ka ya aka yi ka siya mashin? So kake kenan in tirsasa ka a dole sai ka gaya min ya aka yi ka siya.
To in baki tambaye ni ba waye zai tambaye ni? Abin da muka daɗe muna ta addu'a da ni da ke kenan har Allah ya tabbatar mana. Aiki dai na samu aiki, kuma ba aikin da na samu ba wani aiki ba ne, aiki ne mai kyau, aikin koyarwa a makaranta. Shi yasa da Allah ya sa na samu sai na siyo mashin, kin gan shi na. Wallahi ina siyan sa na ce bara na kawo miki.
Alhamdulillah. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sanya albarka.
Wallahi. Amin. Amin. To yanzu abin da ya rage mana abu ɗaya ne. Wannan abin da muka daɗe muna tattaunawa shi kaɗai ne ya rage mana.
To kamar wa'inne abubuwa kenan?
Abin da muka daɗe muna tattaunawa mana.
To ai abin da muka daɗe muna tattaunawa suna da yawa.
Magana aure mana Zainab. Zainab, ya ne miki magana aure kuma zan ga kin canza? Me yasa ki haka?
Mubarak. Kawai rana ɗaya daga ka samu aiki sai ka zo ƙofar gidanmu ka sai mashin sai zancen aure? Haka ake yi don Allah?
Ƙwarai kuwa, in ban zo miki da zancen aure ba da zancen me zan zo miki? Aure ne ya kamata mu. Zainab, abin da nake so na gaya miki, na fuskanci akwai abin da yake damun ki a kanki. In ba mu yi aure ba me za mu? Ki tuna fa ke marainiya ce. Kuma a baya mun tattauna maganan nan da ni da ke. Kika ce idan muka yi aure da ke, ya za na ɗauki ɗawainiyar mu ni da ke, da ta gidanku da ta gidanmu. To kuma yanzu Allah ya bani aiki, na samu aikin yi, kuma na sai mashin, yanzu ba sauran aure ba, kuma za ki gaya min cewa a bar magana auren nan ba yanzu ba. In ba auren nan yanzu ba yaushe ke so a yi?
Ce maka ne ba zan yi auren ba Mubarak? Na ce maka maganar auren ne a ɗaga ba yanzu ba sai nan da zuwa gaban mana.
Ke ce da gaban? Ai Allah ne da gaban, ko ke ce da yau? Ai yau da gobe duk ta Allah ce. Kin sani za ki kai yau ɗin ko za ki kai gobe ko za ki kai jibi? In ba mu aure yanzu ba me za mu? Zainab, abin da nake so da ke, kuma ki kalle ki tun daga sama har ƙasa, me kika rasa?
Haka.
Kina da kyau, kina da tarbiyya, ke marainiya ce, ba ki da uba, ki tausaya wa kanki. Idan da za a duba zuciyar mahaifiyarki a yanzu wallahi son samun ta a ce kina gidan mijinki, kina da aure. Zainab, duk macen da ta kai age ɗinki ya kamata a ce tana ɗakin mijinta, amma bai kamata ki faɗi wannan kalmar ba. Kin bani mamaki.
Kana ji na ko? Ba wai aure ne ba zan yanzu ba. Amma dan Allah dan Annabi zancen auren nan a bar shi zuwa gaba mana. Mubarak, da kwai wasu abubuwan da suke kaina ne a yanzu. Amma insha Allah lokaci ba da daɗewa ba auren nan za a zo a yi. Gaskiya ba yanzu ba sai zuwa gaba, dan Allah kawai ka yi haƙuri, dan Allah.
Malama Umma Salama, wato tun kan na zo gurinki, an riga da an sanar da ni irin tarbiyyar gidanku, kuma.
Kuma an sanar da ni cewa kullum a cikin niƙabi kike. Gashi kuma na zo na ga zahiri. Malama Umma Salama, ina fata dai mahaifinki ya miki bayani akan komai. Sannan kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce da yanzu in same ki ne idan har kin kwanta min ke ma na kwanta miki. Kin ga sai magana aure kenan. To a zahirin gaskiya kin kwanta min, duk da dai har yanzu ban ga fuskar ki ba. Ya kamata ki ɗan buɗe min fuskar nan taki in gani. Tunda shari'a bata hana hakan ba ko? Malama Umma Salama, ai ko dan in ganki ya kamata ki ɗan buɗe wannan fuskar taki in gani. Ko da ni ban ganki ba, ke ya kamata ki gani.
Ai ni ba komai, tunda dai har kai musulmi ne, sannan kuma na san kana bin tsarin shari'ar musulunci. Na amince.
To masha Allah. Amma duk da haka, ni dai ina so ki buɗe wannan fuskar taki in gani. Tunda shari'a ai bata hana kan ba ko? Ki ɗan ɗago fuskar taki mana. Masha Allah. Gaskiya Umma Salama kin kwanta mu a cikin raina.
A to ba mu kai na wani irin kama kai na tunda dai ka samu canji mafi alkhairi. Yake. Ka san ita. Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Sannun ku da zuwa.
Malama Zaliha, barka da zuwa, barka da zuwa.
Ina wuni, ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
To madalla.
Ya su Hajiya?
Umma tana nan lafiya. Ta ma ce a gaishe ku yanzu za ta fito.
Muna amsawa.
To Malama Zaliha, da ganin mu da baki buƙatar wata sabuwar gabatarwa, na san kin san ko me ke tafa da mu.
Haka ne.
Yanzu abin da muke buƙata kawai sai dai mu addu'a Allah ya tabbatar mana da wannan alkhairi.
Insha Allah. To ba ku sha ruwa da lemun ba ai.
Babu damuwa a Malama Zaliha. Ai kin san Bahaushe ya ce shimfiɗa fuska ta fi tabarma. Ai mu iya wannan tarwar da kika mana, wallahi alhamdulillah mun gamsu. Sai dai godiya, alhamdulillah muna godiya ƙwarai.
Gaskiya in ba ku sha ba zan ji daɗi ba. Ya kamata ku sha ko kaɗan ne.
To shikenan. To ni dai bari in sha ruwa.
Idi.
Malam Ɗanladi.
Ita ma wannan ɗin ta yi.
To alhamdulillah Ɗanladi. Gaskiya dai ita ma wannan ɗin fa tana da kunya. Da ganin ta kaga tana da tarbiyya. Kuma gaskiya iyayenta ma masu mutunci.
Na ga alama.
To amma fa gaskiya Ɗanladi, kaga yaran nan guda biyu? Duk iyayensu masu mutunci ne. Saboda haka ka zaɓi ɗaya a zo a yi abin nan kawai.
Ai ni duka su biyun sun mun.
Me kake nufi da duk su biyun sun ma? Kamar ya? Kana nufin duk su biyun zaka aura?
Abin da ka faɗa shi nake nufi.
Ya wani zura min ido sai ka ce wanda ya faɗi kaga zagaya mota mu tafi.